أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره واهتدى بهداه إلى يوم الثبات والقرار والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
I ask Allah the Almighty to strengthen our iman, our belief, our commitment, our determination in obeying Allah in everything we do. This marks the beginning of the tafseer of this year, 1437 Hijrah, 2016, here in Mount Hope Mosque in the Bronx, New York City, USA. And today is the ninth day of the month of Ramadan. Due to some reasons, it's starting, we say, a bit late, but Alhamdulillah. The tafseer, after you have heard, I just want to make the following remarks. Number one, is going to be kind of a bilingual tafseer. So I call it the Ramadan bilingual tafseer in Mount Hope Mosque. That's how you're going to put the name.
Na'am.
The Ramadan bilingual tafseer, organized by the management of the mosque, you know the name here, presented by, you know. Okay, so this is how the name is going to be. Bilingual. See, bilingual, there is something called unilingual or monolingual. Then you have bilingual, trilingual, and then multilingual. But this is going to be bilingual because of the situation. Because if we keep on talking Hausa, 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 Others, brothers, are going to be denied opportunity. It's not good. Similarly, in only English, which should be preponderant, yet others too will be kind of denied. So we have to combine the two. Inshallah ta'ala, asking Allah to give us the ikhlas, the good intention, and the ability to conduct it, inshallah, successfully. Number two, whenever a Muslim comes to a place of learning, there are some ethics and etiquettes. Number one, you should be attentive. Attention is of two kinds. There is physical and mental attention. If you are physically here, but mentally elsewhere, you hardly get it. You got to combine what we call duality and attention. لابد أن يكون هناك حضور بدني وحضور ذهني. The combination of the two confers on you the chances of maximally benefiting. So you got to be here physically and as well mentally. Number three, writing, documenting, reducing into writing everything said for your critical analysis. That's very important. Al-Imam Shafi'i said, Al-ilmu saydun wal-kitabatu qayduhu qayyid suyudaka bil-hibal al-wathiqa فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة. That is to say, knowledge is like a game. You go to the bush and hunt an animal, antelope, tie it down. Otherwise, it goes away. That's how it is. So he's saying, Al-ilmu saydun. Knowledge is like a game. Okay? Then he says, Qayyid suyudaka bil-hibal al-wathiqa. Tie down your hunted animals with good ropes. فَمِنَ الْحَمَاقَةِ, it is foolishness. أَن تَصِيدَ غَزَالَةً, after hunting an animal, وَتَتْرُكَهَا بَيْنَ الْخَلَائِقِ طَالِقَةً. You leave it amongst people, it goes away. Telling you the beauty, the importance of learning everything you have learned. I mean, writing. These are the things I think I will say, asking Allah the Almighty to help us. Number two, what is tafsir? What is tafsir? To kafin na ci gaba, dama na gaya muku bilingual ne. Wai wake da shinkafa mixture. Me wato na fara da bayani akan wato idan ka zo majalisin tafsiri ko karatu, kana bukatar ka kasance a halarce. Hallara iri biyu ce. Akwai hallara ko halarta da gangan jiki, akwai halarta da tunani. Duk inda ka zo makaranta jikinka ne kawai, amma tunaninka na can wani wuri daban. Nan kana Bronx, amma tunaninka na Brooklyn ko New Jersey, ba za ka gane karatu. Da an taɓa ka ce, me ake yi ne? Ga dai jikin nan, amma tunani ya tafi yawo. Su za ka suka ce dole karatu sai ka tara janibi biyu. Jikinka na nan, hankalinka na nan. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan karatu na sa masa suna wato at-tafsirul muzdawaj, the bilingual tafsir. Tafsiri mai tafiya da harshe biyu. Misali a can Nigeria kaga mukan yi na Turanci daban da la'asar, na Hausa kuma daban bayan lisha. To amma yanayin da muka samu kanmu nan America ce, abu ne muhimmi kowa gwargwadon hali ka bashi haƙƙinsa. Na uku, ina roƙonku masu ɗaukan wannan abu don Allah ku yi shi da kyau. Domin a gida ana tambayar mu ina karatun America ne. Domin da ka ce America na ta, oh, komai is perfect there. Misali mutanen tunanin haka. So da Allah a yi iya iyawa ta yadda za mu ci ga karatun da aka yi a samu daman sawa a kafofi. Wannan abu ne muhimmin gaske mu faɗakar. After this, what is tafsir? Tafsir is taken from fassara. Yufassiru tafsira.
Tafsir means to make things clear, things well explained, expounded, elucidated. That's the meaning of tafsir. But technically speaking, tafsir is a branch of knowledge that deals with the capacity, the ability to expound the message of Allah contained in His holy revelation. Our scholars like Al-Imam Abu Hayyan and Imam Zarkashi, these two scholastic scholars have explained tafsir in a better way, excellently explained, diligently expounded. Abu Hayyan says, for example, it is knowledge that seeks to explain to you the message contained in the book of Allah through the way you articulate even the term. Imagine. Even the way you articulate the term of the Quran. By this singular interpretation of tafsir, it introduces to you the science of recitation. Example, Al-Imam Warsh, in his riwayah in Fatiha, what did he say? He says, Maliki Yawmiddin. Maliki. Maliki, Maliki, Maliki. Wa Maliki Yawmiddin rawihi Nasirun. But the majority says Maliki. What's the difference? Both are recitation. Maliki, Maliki. Imam Hamza says, Ihdina Zirat al-Mustaqim. Zirata. Not Si, Zirata. It's called Ishmam between Dha and Sad. It's not pure Zayn, mark you. Ihdina Zirata. That is Hamza. Al-Imam Abu Ibn Amir Al-Shami says, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهَامُ. Abraham is what? Abraham? It's riwayah recitation. Al-Imam Abu Amr al-Basri, through his student yani Khallad, says, Alhamdulillah Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki. What? It's recitation. So I am saying, Abu Hayyan is saying, even though you read the Quran, forms the meaning of tafsir. Again, Maliki means the possessor. Maliki means the king. Somebody can be possessed, but not a king. There can be a king without possession. But the riwayah combines the two for Allah the Almighty. Allah is Maliki and is Malik at the same time.
Na'am.
So from this angle, you know the beauty of even science of recitation is very important. Another example. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمَلِكًا وملكا كبيرا. You say ملكا, yeah. You say ملكا in one riwayah, وملكا. They both give you same meaning. Similarly, he is saying, if in reading the Quran you make mistakes, the translation is altered. You say, Gerul Maghrubi. What's the Geru? Wala Lu'alin. What are you saying? Wala Lu'alin? Or min sharri ma khalaqa. A typical house of production. It is a catastrophic mistake. It should be kha, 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 min sharri ma khalaqa. So knowing even the letters from the meaning of tafsir. Am I communicating? Am I? Beautiful. If you say min sharri ma halaqa, Allah that has barbed your hair. It's been changed. So Abu Hayyan, in his way of explaining the meaning of tafsir, has widened the scope and accepted. Similarly, Az-Zarkashi. That is tafsir. The ability, the knowledge, the sign that explains to you the message of Allah contained in His holy revelation. Now, historically speaking, who was the first scholar to have taken his pen and wrote down tafsir? It's Imam Malik.
Imam Malik was the first to have written tafsir based on isnad, based on hadith. Imam Malik, take it. And the first of the scholars to have written concerning Ahkam al-Quran was Al-Imam al-Shafi'i. These are part of my introduction before the commencement of tafsir. Very important. Similarly, Ilm al-Qira'at, I said it earlier, is also very important. There are how many qira'at we have? 7. We tell me 10. My tafsir in Nigeria this year, the reciter read the riwayah of Khalaf from Hamza, which is Waqafat. وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحِي وَحْيٌ يُوحِي. That is Hamza, which is Sakatat. Al-Imam al-Shatibi says, وَحَمْزَةُ مَا أَزْكَاهُ مِنْ مُتَوَرِّئٍ إِمَامًا صَبُورًا لِلْقُرْآنِ مُرَتِّلًا. Allahu Akbar. Hamza. Even though his riwayah, some ulama condemn it, like Ahmad ibn Hanbal, yeah. But it's accepted. We are from West Africa, for example. Our recitation should be based on Warsh riwayah. Because Warsh was West African. He went to Medina and studied under his scholar, Nafi'un al-Madini, along with Qalun, Isa ibn Mina. These are very important. Very, very important introductions. Okay, some will be asking, is seeking the knowledge of tafsir wajib? You say, yeah, it is collective wajib. Collective. Fardu kifaya, not fardu ayn. If X, Y, Z have gone and studied it, it's okay. So learning tafsir is very important because the Quran has mentioned the word tafsir. Give me the ayah. وَأَحْسَنَ tafsira in chapter number 25. Now, the first the ayah,
ولا يأتونك بمثل.
وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
تفسيرا تفسيرا تفسيرا. It's mentioned in the Quran. وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا. The unbelievers cannot bring unto you, Muhammad, anything until we produce unto you a book that is well explained.
Sallallahu alaihi.
So you can see the term tafsir is captured here. Some bid'atic people will be making chatterboxes talk saying that, did the Prophet the tafsir? I said, come on. The angels used to come every Ramadan teaching the Quran and explain the Quran to him. Okay? That is very important. So the month of Ramadan is the month of tafsir, explanation, okay? Expounding the message. Bayani na gaba shine menene tafsiri? Tafsiri ba tamsiri ba. Tafsiri ba tafsidi ba. Ba kuma tabziri ba, in ji wani malami. Ilimi ne wanda ke baka dama ka fahimci me Allah ke nufi ne, me yake nufi. Ina so in san me mahalicci na ke cewa. Ina ta karatu ban san me ake cewa ba, kai babu daɗi gare ni. Ina so in san wanda ya yi nan wai me yake so in fahimta daga littafinsa. To wannan ilimin da zai baka dama shi ake shi tafsiri.
Allah.
Wanda ya fara rubutu kan tafsiri, the first, shine Imamuna Malik. Shi sai da ya gina tafsiri akan fassara Qur'ani da hadisi da isnadi.
Na'am.
Amma wanda ya rubutu akan wato abin da ake kira ahkamul Qur'an shine babban malami al-Imam Shafi'i al-Muttalibi.
Wanda aka haifa a shekara ta 150 ya rasu a shekara ta 204, yana da shekara 54, shine mafi karancin shekaru cikinsu in ka hada da Abu Hanifa da Malik da ainihin Ahmad ibn Hanbal.
Allahu akbar.
Allah ya ji kansu da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya tara mu da su cikin gidan aljanna.
Amin summa.
Sun yi abin arziki, gashi muna cin amfani. Allahu akbar. Sannan kuma al-Imamu Abu Hayyan da ya tashi fassara tafsiri ce daga cikin ma'anar tafsiri hatta yadda ake faɗin baki yana canza ma'anar tafsiri.
Na'am.
Wallahi gaskiya ne. Idan ka ce gerul magarubi, ka ɓata Ƙur'ani. Allah bai ce magarubi ba. Yanzu idan ka ce sunan New York, New York, sai mu ce aka ɓata, ba haka suke cewa ba. New York, je ka New Jersey, nan New York. Ashe suna da ka canza ya yi altering. Okay. A rayuwar mutane ka canza ba a yadda ba, sai ka canza ma Allah maganarsa? Unbelievable. Uncommonsensical. Commonsensically incommonsensical. Ba za a karɓa ba, ba daidai ba ne. Dole ka faɗi abin da Allah ta'ala ya ce. Sunanka Bala, sai ce bala'i. Za ka so?
Na'am.
Daga Bala ka mai da ni bala'i? To ashe littafin Allah za a faɗe shi. Shi yasa Allah ce wa rattilil Qur'ana menene?
Tartila.
Tartila. Qur'ani ka karanta shi da Allah ya saukar. Wata ran dan Mas'ud yana karatun Qur'ani, sai Annabi ce kai tsaya, ba haka mala'ika ya karanta da tsaya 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 tsaya. Ka ji fa. Ashe ka zauna ba karatun Qur'ani ka mutu a matsayinka na musulmi. Me kake nema to? Sai neman duniya? La ya akhi karim. So ma'anar tafsiri kenan. Har na bada misali, Warsh na cewa maliki, Hafs na cewa maliki. Maliki wato mai mulki, the king of the day of judgment. Amma maliki, the possessor. A iya samun maliki, king without possession.
Na'am.
Ko kuwa? Yawwa, sarki ne amma bai mallaki America ba misali, bai mallaki Kano ba, bai mallaki kaza kaza ba. Sarki ne a tsukinsa kawai. A iya samun possessor ba sarki ba ne. Ni ina mallakan hulata amma ni sarki ne?
Na'am.
To sai ruwaya biyu ta tara ma Allah duka biyu. Allah shine maliki, Allah shine maliki.
Na'am.
Dan ka gane beauty na bambanci a cikin recitation. Wannan misali ne kawai na Imam Abu Hayyan. To after hearing this, okay, Quran's translation is of two kinds. There is a tafsir bil ma'thur. There is a tafsir bil ra'i. There is tafsir based on al-athar. And they are of three kinds. Quran to translate the Quran. That's the best form. Example, Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah. No answer. Al-Qari'ah, the knocker at one's heart. What's the knocker? Wa ma adraka, what will tell you the knocker? No answer given. Then it says, Yawma, then the translation has come. It is the day when people will be spreading out like confused with animals. So you can see the Quran has asked questions, but the answer came later. So this class is the most important for Quran to explain itself by itself. Am I communicating?
Na'am.
Number two, Allah says, Man ja'a bil hasanati falahu ashru. Whoever or whosoever brings act of goodness shall have 10 times more reward. Whosoever. Okay, including the Pharaoh? It says whosoever. Including the Pharaoh? Yeah. It says whosoever. Including Maitatsine in Nigeria? Including Kafir? You say, yeah. Going by the contextual wording of the Quran, it is included. But no, stop it. This ayah is explained by the other ayah. Allah says, وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Aha. So this man here, which is inclusive, is tied down to mean only those fulfilling the condition of Iman.
That is Quran by Quran explained. Very important. Another example. وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوء. Those women divorced should maintain 3 consecutive periods before they are free from confinement. Now, this lady is divorced and she is heavy with baby. After being divorced by 4 o'clock, by 5 o'clock she has delivered. What do you say? She has to wait for 3 months? No. But the Quran says it. You say, yeah, this is explained by this ayah. You don't have to crash land. Look at Quran diligently, critically, epistemologically. Otherwise, you'll be making tamsir and not tafsir. Similarly, either Quran is explained by the Sunnatic explanation. Example, read Quran chapter on Surah number 6, ayah 83 to 4 down. Allah says what? الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Those who believe without confusing their iman with a shirk or a dhulm, transgression. The Sahaba said, Ya Rasulullah, if that is the case, none of us will be free because we have done a dhulm. He said, no, that is not the dhulm that Allah means here. Then he takes them to Surah number 31, ayah number 13, where Prophet Luqman was talking. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun. That's the meaning here. You can see the Sahaba couldn't understand until the Sunnah came and explained. So anybody claiming that he is Qur'ani, we are Qur'aniyun, we don't believe in the Sunnah, say no, you are Shaytaniyun and not Qur'aniyun. Because a true Quran person is such a man that believes in the Sunnah as well. Because the one to explain the Quran critically, diligently, competently is Prophet Muhammad. Not you. Give me the ayah, Sheikh. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
This is Quran 16, ayah number 44. Allah says, we have revealed the Quran unto you, O Muhammad, so as to explain to the people. Did he explain? Did he?
Yes.
Did he hide anything? A'udhu billah. Nothing was left unexplained. No stone was left unturned. No stone was unturned and explained the Quran. Done by Muhammad. So going back to explanation is very important. Saboda haka wannan muqaddima muhimmiya ce. Qur'ani ya fassara kansa da kansa. An gane? Haka Ibn Kathir ya ce. Ya ce domin inda Qur'ani ya faɗi magana a game generally, a wani wuri kuma sai je ɗaura magana. Misali ya ce matan da aka sake su su zauna su yi jini uku. Ya ce aka sake su ai. Malam ya karanto ayar ko? To wannan matan an sake ta amma da ciki. In aka sake ta da ƙarfe 4, ta haihu da ƙarfe 5, sai ta yi wata uku kuma? Ina ka samu nan Ƙur'ani? Ashe kenan Ƙur'ani ya fassara kanshi da kanshi. Kamar mutum ne a ce da kai, Alhaji wani dai da safe yana cin abinci da sassafe. Ai abinci aka ce. Kana iya kawo masa spaghetti ko indomie, ka kawo masa doya ko mucin ƙasar Hausa ko da ƙosai, ai abinci ne. Ito amma sai ce a'a, ni farfesu nake ci. Okay, so the word yana cin abinci is now tied down to specific. Ko kuwa? So karka ba shi wani abu in ba farfesu ba. To ana samun wannan. Kuma kana iya samun lafazi ya zo maka a ma'ana da yawa. Dole ka mallaki harshe. Ƙur'ani kan zo da ma'ana, yanzu misali alkitabu a Ƙur'ani ya zo a ma'ana ɗaiɗaiɗai har guda 10.
At-tauba ta zo a ma'ana guda uku. Wannan yana da matuƙar muhimmanci shi ma tafsiri. Bari ba ku misali da Hausa, ruwa, da Allah mai ruwa.
Ruwan sha.
Ruwan sha. To sai ka ce wallahi marurun nashi ya ja ruwa. A'a. Wani ruwa kake nufi? Ruwan maruru. Ba ruwan sha ba, kai ma ka sani. A ƙasar Hausa muna da ainihin blacksmith. Sukan yi mana galma, ai kun san garma na noma. Garma na da me? Ƙota da ruwa. Wannan ƙarfen a Hausa ana kiransa ruwa. Ya kawo garma ga ƙota babu ruwa. Kai ka san ba ruwan sha bane, zaka sha ƙarfe ne? Wannan ana kiransa ainihin lafazi mai ishara. Haka mutuwa, ai ya gamu da mutuwar zuci. Abinda suke nufi ya zama heart like a dog. Zaka iya zaginsa bai damu ba, ba shi da zuciya. Ya zama heartless. Bahaushe kan ce mutuwar zuci. Sannan kuma an ce ai an yi mutuwa yau. Ka duba mutuwa, mutuwa. Ai wutar ta mutu. Lafazi kenan. Kowanne ka kai shi inda ya kamata. A tafsiri dole sai ka samu wannan ƙwarewa, musamman in larabci.
Na'am.
Akan ce riga. Ai ya sa rigar mutunci, ya sa rigar manya. Gashi kuma cikin jeans. Ma'ana yana da mutunci. Ashe kalmar riga is symbolical expression. So wannan abu ne muhimmin gaske. To Arabiya ta fi kowanne ƙwarewa. Amma duk tafsiri ka koma zuwa ga annabi ne ya fassara, sahabbai suka fassara. Sannan kuma wannan na gaya mu kashi na farko. Kashi na biyu na tafsiri, akwai tafsiri da ra'ayi. Tafsirin yan bid'a kenan. Irin su al-Mizan na Tabataba'i, irin su tafsirin Sawi, suka ce Sawi al-Ghawi, irin tafsirin wasu daga cikin 'yan ɗariƙo irin na ainihin Indiya, ana kiransu 'yan Birailawiyya. Wai suka ce manzan Allah ba mutum ba ne. To waye? Allah ce kul innama ana basharun mislu. La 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 la, ai abin da ake nufi innama ana bashar. Inna ma. Certainly I'm not a man. Imagine. Ko tafsirin Shi'a, maraj al-bahrain yaltaqiyan. Al-bahrain Hassan wa Hussein. Wasu ne Bahrain din. Allah ya turo Bahrain kogi biyu suna haɗuwa, Hassan da Hussein. Wa ya gaya muku? La ilaha illallah. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, baqara Aisha a yanka ta. Wallahi Shi'a khata. Be very careful. Suna yaɗuwa duniya da sharri da makirci, suna nan a ƙasar. Ku sa ido akan yayanku. Ku anfusakum wa ahlikum nara. So dole ka ɗauko tafsiri daga asalinsa. Daga ƙarshe a wannan introduction nawa, ina son nuna mana cewa manyan malaman tafsiri cikin sahabbai akwai Ibn Abbas, akwai Ɗan Mas'ud, akwai Ubay ibn Ka'ab. Okay, da fatan gane ko?
Na'am.
This is very important. Among the scholars, among the Sahaba, who were expert in tafsir and interpretation were Ibn Abbas. Ibn Abbas enjoyed the prayer of the Prophet. He said to him and for him, Oh Allah, give him the knowledge of the Quran and interpretation. So also Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud died 36 Hijrah. 32nd, sorry. Ibn Abbas lived 36 years after him. He combined his knowledge plus what he got later. So you can imagine his interpretation is very important, Ibn Abbas. But there is a book of tafsir called Tanwir al-Miqbas. People refer this book to Ibn Abbas, but actually it's not his own translation. I'm saying this to warn us not to take what is not his and refer to it as his. Let's be very careful. Finally, tafsir should be conducted, in fact, on daily basis.
It's not only the month of Ramadan, but because Ramadan is Ramadan, specially chosen by Allah the Almighty, honored, preferred above other months. That is why we have translation of tafseer, most especially in this holy month. Now we start with Surah Al-Ahqaf. Surah Al-Ahqaf is Surah number 46. From Al-Baqarah is 46. It has how many ayats? 35. Where was it revealed? Madaniya or Makkiyah? Here Makkiyah. It talks about Aqidah. Explains the historical analysis of what people did previously. And it takes its name from Al-Ahqaf. Al-Ahqaf means the sand caves. Ahqaf. Usually the Quranic surah are so named after certain things. Like Al-Baqarah is taken from Inna Allah yamruku an tadbahu Baqarah. So Al-Ahqaf is one of the surahs that start with Hamim. Hamim. How many Hamim do we have? Let me ask you, audience.
7.
Muna Hamim guda nawa? How many Hamims?
Bakwai.
7. The first one is surah number 40, Ghafir. It starts with Hamim. The second Hamim is surah number 41, Fussilat. It starts with Hamim. The third one is surah what?